Malam, Allah gafata, yanzu haka dai a nan gidan Radio Talabijin Tenere, yau kusan shekara 10 kenan da aka assasa wani shiri da aka yi ma lakabin Dausayin Ahlul Baiti. Shirin a cikinsa ana tanadar waƙoƙi na ƙasidu na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zikiri da waƙoƙi na yaban manyan manyan bayin Allah waɗanda duniyar musulmi tare da su. To ba shakka ita da kanta wannan magana da shi da kashi wannan shiri yana samun suka daga waɗansu waɗanda watakila ba su fahimci abin ba. Za mu so mu samu ƙarin bayani daga ɓangaren ku, mina maganar ami musulunci ce game da shirya waƙoƙi, ƙasidu na yabo zuwa ga manzon Allah da sauran bayin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi abin da kiransa addini abu uku ne, ana kiransa aqwal, af'al, taqrirat. Abinda annabi ya faɗa ya zama hukunci. A cikin maganan nan ta zai bayyana wajibi wanda dole a yi shi, in ba a yi shi ba za a ƙone. A cikin maganan zai bayyana haramu wanda in aka yi shi za a ƙone. A cikin bayanin nan zai faɗi maganan da ana so a yi, in ba a yi ba ba a yi laifi ba, shine mustahabbi ko sunna.
Na'am.
A ciki zai yi bayanin abin da in aka yi shi ba a kyauta ba, amma ba laifi ba ne, shi ake kiransa makaruhi.
Na'am.
Zai a cikin maganar za a gane da yin da rashin yi duk ba laifi, yana ake kiransa ja'izi. To maganan waƙa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi taqririn, shi bai iya waƙa ba. Malam na shi ran bagila bai iya waƙa ba, amma ya tabbatar da mawaƙa su yi waƙa. Yace ka jefe su da waƙa, jifan su da waƙoƙin nan ya fi jifan su da kibiya. Yana sa mawaƙa su yi zambo wa makiya kafirai, suna yi a gabansa.
Na'am.
Kuma su yabi waɗanda za a yi ba a gabansa. Ya tabbata cikin masallaci, har ma mawaƙinsa yana waƙa masallaci, sai na zai masa ce kai dakata, wanda ya fi ka ya sa na yi waƙa a masallacin nan.
Na'am.
Saboda haka annabi na da mawaƙa fiye da 16.
Na'am. Kenan abin na tushe a musulunci.
Yana da tushe a musulunci.
Na'am.
Yabi mutanen kirki, zargi mutanen banza a cikin waƙar. Ya ce ma sukansu da waƙa ya fi sukansu da kibiya.
Na'am.
Yana ce khallu banil kuffari an sabili al yawma nadribukum ala tanzili darban yuzilu al-hama an maqilihi wa yuzhilu al-khalila an khalilihi. To shigowar manzon Allah Makka shekara ta 7.
Na'am.
Mawaƙi sai na gaba shi, kai ya'yan kafirai ku ba da hanya, ya'yan kafirai ku ba da hanya. Yanzu in ba ku ba da hanya ba kai zai faɗi ya bar inda ya kwana ini jiya.
Na'am.
Yanzu nan kai zai mance masoyinsa. Har Umar ya ce haba, a gaban manzo Allah ke wannan ce. Manzo Allah ce basi basi, irin wannan waƙa tafi musu kibiya zafi. Saboda haka annabi ya tabbatar da ai waƙa ko a ina.
Na'am.
Waƙa mai ta yabon musulunci da musulmi, da yabon manyan mutane, da annabi yana da mawaka.
Na'am. Na'am.
Takariri ne.
Na'am, ko da yake akwai tambaya da Malam Nazir, amma akwai wata mai rakiyar wannan tambaya. Kamar mutane sun ga watakila waɗansu ba sa adawa da waƙoƙin da ake, sun ga ana sa kamar waɗansu kayan kiɗa ana yi. Waɗansu na farko suna inkari cewa wato ba suna adawa da ana waƙoƙin yabon manzon Allah ba ne, amma a sa kayayyakin kiɗa a yi kiɗa ne mutane suke ganin shi wannan musulunci bai amince da wannan ba. Waɗansu kuma na ganin cewa idan an sa kayayyakin kiɗan an gani kamar irin su alkanzam ko kuma mandiri, wanda za a cewa a lokacin annabi an yi kayayyakin kiɗa na zamani da ake amfani da su ana su ma bai halitta ba a musulunci. Wani ƙarin bayani shi zan
Wato kiɗa wani abu ne wanda baya da hukunci, abun da ya ƙunsa shi ke ba da hukunci. Kiɗa kaman buhu ne, kiɗa kaman kwalaba ne. Buhu abin da aka rubuta a bayan nan in ba a juye shi ba aka yi ba, to abin da aka rubuta shine ainihin abin da ke ciki.
Na'am.
Yanzu in ka ɗauki ka je ka sayi buhuna guda biyu a kasuwa, kuɗin su ɗaya, ka koma gida ka cika ɗaya da shinkafa, ka cika ɗaya kuma da dusa, ka mai da su kasuwa, kuɗin su zai zama daidai? Kuɗin su zai zama daidai kamar yadda ka saya?
Ba zai zama daidai.
Me dalili? Dalili a kowane buhu abin da ya kunsa shi ke ba shi daraja.
Saboda darajar Na'am.
Saboda haka in kiɗa ya ƙunshi maganan banza da abin da yake ya saba da addini, kiɗa ba kyau.
Na'am. Na'am.
Maganan banza da aikata aikin banza ko ba kiɗa mummuna ne, to kiɗa ya taimaka. Allah kuma ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullah. In kiɗi ya kawo zikirin Allah, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin yabon Allah da zikirin nan shi za a bashi.
Na'am.
Saboda haka kai ganin ana kiɗa a gaban liman ranar Idi baya faɗa. Kasa liman ba zai yadda ba ana haramun a gabansa bai shiru. To ana kiɗa a gaban sarakuna, ana kiɗa a gaban liman a ranar Idi, kaga ba su hana ba. Kenan ashe kiɗa yana da abin da ya kunsa shi ne don saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo fadarsa da kayan kiɗa, ta ce, "Ya Rasulullahi, na yi alkawari lokacin da zaka tafi yaƙi, in Allah ya dawo da kai lafiya zan zo gaban ka in yi kiɗa in gode wa Allah in more." Sai kin yi wannan alkawari ne, to shi kenan, ki cika alkawarin ki. Ta yi kiɗa gaban manzo Allah har ta gaba ta tashi. Sannan kuma ranar Idi manzo Allah yana kwance a ɗakin sa ya rufe kansa. Nana Aisha budurwa ce a lokacin. Yan mata suka zo suna kiɗi, suna kiɗi a gabanta ranar Idi. Da Abubakar ya shigo, ci kai, ya kuke shaɗanci a gaban manzon Allah, kiɗa a gaban manzon Allah, wani a shaɗanci ne. Manzon da ya buɗe idon sai ce, "Abubakar, li kulli qaumin idu, ko waɗanda mutane suna da idi, su bar su, ayyau ranar Idi ne, murna suke suna ta abun su." Da Umaru ya shigo sai suka gudu, tun bai magana ba.
Na'am, shi ke mai zafi.
Daga shigowarsa sai suka tattara su gudu, ce Umaru, annabi ce Umaru kenan, ko shi ne ya gaishe ya bar hanya.
Na'am na'am
Abin da duk annabi ya tabbatar, to ba wanda zai ce ba shi da kyau. Taqrir kenan.
Ma Naziru Hassan.
Eh, akramakallah, ko ba dan lokaci takaitacce ne muna so.
Amma mu yan Tijjaniya ba mu da abun kiɗa. Mu yan Tijjaniya ba mu da abun kiɗa. Mu don mutum ya kiɗa a ɗari ƙasa ba mu masa inkari ba.
Na'am. Ba a Tijaniya, wato ba a aiki ba kayan kiɗa, amma kuma ba a inkarin wanda suke aiki da kayan
inkari da masu yi, amma mu ba mu da shi nama ci gaban dirin yan Tijjaniya ko gaban busan yan Tijjaniya ko sarewan yan Tijjaniya ko gangan yan Tijjaniya, ba mu da shi. Lazimin mu da wazifan mu da zikirin duk ba wannan kiɗa. Amma mun ga wanda suna a cikin ɗariƙa su ba ma inkari ba musu.
Kafin muke bayani akan abin Kafin muke bayani akan abin da ya ƙunshi ɗariƙa da fadalanta, shi zai mana bayani takaitacce akan zama na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da fadalanta. Tambaya ta biyu da za ta biyo bayan wannan ta ce, a wani ƙarni aka soma yin maulidin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an so mu yin bikinsa tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ga yana azumi ranar Litinin da ran Alhamis. Aka ce, "Ya Rasulullah, kakan yi azumi ranar Litinin da ranar Alhamis." Ya ce, "Ranar Litinin abin da yasa nake azumi, ranar ne aka haife ni."
Sallallahu alaihi
Ga ya maulidi kenan da azumi, amma bai kallafa kowa yi ba. Kuma ya ce ran Alhamis kuma ran nan ne ayyuka suke komawa ga Allah, ake karɓar su, nake so aiki na tafi tare da azumi. To, amma lokacin da ya zama biki a hannun wani basarake ana kiransa Muzaffar, to shine ya yanka dabbobi, ya kira taro, ya aka ci abinci, aka yi waƙoƙi yabon Annabi. To don daga lokacin maulidi ya zama abun yi a wajen wanda suka sa kansu. Sa kai din kuma shine tsananin soyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsananin soyayya da in dai kai bako, saboda bakon ka yanka masa rago, kai wani bakon ma har ka yanka masa bijimi saboda murna, to an ambaci sunan Annabi, ka yanka rago, ka yanka bijimi.